Duk namijin da zai yi correcting ɗinki akan waƴansu laifin da yake yi, to shine namijin da ya damu da ke, shine namijin da yake so ya ajiye ki a matsayin mata, shine namijin da za ki yarda da shi. Saboda me? Yana son ki ne, shi yasa ya damu da ke, yana so ya correcting ɗinki akan waƴansu abubuwan da yake gani cewa kuskure ne, amma ke ba za ki gani ba a kuskure. Amma ke za ki ji haushi ki ga cewa yana yawan correcting ɗinki. Soyayya ne ke kawo haka. Shi namijin yana son ki, yana ƙaunar ki, to zai correcting ɗinki akan wasu abubuwa, zai ba ki shawarwari. Shi ne namijin da za ki yarda da shi. Zai koyar da ke wasu abubuwan da baki sani ba. You understand? Zai yi kishi a kanki, amma kar ki ɗauka wannan abubuwan da yake yi ɗin nan yana so ya controlling ɗinki. Za ki gan shi a matsayin control, yes, saboda shi namiji yana controlling ɗin abun da yake so ne yake ƙauna. Duk abun da namiji yake so yake ƙauna kuma yake so ya yi rayuwa da abun, to za ki ga yana kare wannan abun, yana protecting nashi. You understand? From danger. Shi namiji shi ya san danger, shi ya san matsala, shi yake gane matsaloli, shi yake gane saboda kina da rauni ba za ki gane ba. Raunin da kike da shi ba za ki yi waƴansu abubuwa za ki ga daidai ne kike yi, ba laifi ba ne. Amma shi zai ga kamar laifi ne saboda Allah ya ba shi hikima, ya ba shi kaifin hankali, ya ba shi zurfin tunanin cewa ya gane cewa wannan yarinyar za ta faɗa cikin matsala. You understand? Shi ya sa namiji in yana neman ki, idan ya ga cewa kin ɗauko hanya faɗawa cikin matsala ko kina tare da abokanan da za su sa ki cikin matsala, ya sani. Idan yana son ki, zai yi ƙoƙari ya cire ki a matsala. In ya ga ba za ki ciru ba, zai bar ki. Saboda shi namiji abun da yake so zai kare abun, abun da yake so zai ba shi shawara, abun da yake so zai protecting ɗin shi from harm. Amma ba za ki sani ba. Ke za ki ringa kallon takura ne, za ki ringa kallo in yana gaya miki gaskiya za ki ga kaman a'a, wannan cin mutunci ne, a'a, wannan yana takura miki. A'a, soyayya ne, soyayya ne ke kawo wannan. Yes. Allah ya sa mu dace. Duk wanda yake so littafi na guda bakwai na soyayya ya min magana a WhatsApp, zan gaya mai kuɗin.